Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkan mu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya shirin ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan haɗu domin yin bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labarun da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. A shirin namu na yau muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, sai kuma Abdulra'uf Zubair Idris na gidan rediyon Prestige FM da ke Minna, sai Shu'aibu Mungadi na nan gidan talabijin na Farin Wata. Sunana Umar Faruk Musa. A jerin abubuwan da za mu duba a Taskata Idon Mikiya a yau, har da bayanan da ke fitowa akan irin matakan da hukumar DSS take ɗauka domin tabbatar da an yi amfani da rahotannin da take badawa akan bincike-binciken da take yi na tsare-tsaren 'yan ta'adda wurin kawo tashe-tashen hankula a sassa daban-daban na Najeriya, musamman a arewacinta, inda waɗansu mahukuntan ke nuna cewar saƙonni ko bayanan sirri na waɗannan hare-hare ba kai gare su. Gwamnatin jihar Neja ta ba da sanarwar ta kuɓutar da matafiyan nan su 53 da 'yan ta'adda suka sace a Kundo kusa da Zungeru na jihar Neja, a daidai lokacin da ake sa ran kuɓutar da ɗaliban nan su sama da 40 da malamansu da su ma 'yan ta'addan suka sace sama da sati ɗaya da ya gabata, duk dai a wannan yanki na Zungeru da ke jihar Neja. Haka kuma a yankin Gulmana da ke nan dai jihar Neja an kashe mutane 17, aka sace 11, yayin da kuma wasu da suka faɗa ruwa ba a san makomarsu ba. Za mu kuma yi nazari akan haɗarin jirgin saman, wato mayaƙan sama na Najeriya, inda mutane ko jami'an soja guda bakwai suka mutu a wani haɗari da wannan jirgin nasu da suke ciki mai tattara bayanan sirri, wato Beechcraft 350, ya yi haɗari kusa da filin jirgin sama na Abuja. Ga dukkan alamu, naɗe-naɗen da shugaba Muhammadu Buhari ya yi a kan tsoffin hafsoshin soja na Najeriya da ya ba mukaman jakadoji shina ci gaba da fuskantar ƙalubale, sau da yawan suka da ƙorafe-ƙorafe da ma ƙarar da ake kai waɗanda aka naɗa a hukumomin ƙasa da ƙasa daban-daban, ana ƙalubalantar cancanta su a riƙa wannan mukami a daidai lokacin da ake kuka cewa sun tafka ba daidai ba a lokacin da suke riƙa mukamansu na hafsoshin tsaro na Najeriya. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a Taskata Idon Mikiya. Mal Nasiru, akwai alamar kace na ce tsakanin tattara bayanan sirri da bayar da shi ga waɗansu hukumomi na tsaro da ma gwamnatoci, saboda mun ga gwamnan jihar Neja Abubakar Sani Bello yana korafi game da rashin samun bayanan sirri akan waɗannan hare-hare. Ita kuma hukumar DSS tana ba da tabbacin cewa ta miƙa bayanai ba ma na wannan hari na baya ba, hatta da rigingimun da aka samu a kudancin Najeriya da wannan na kankara suna ba da bayanai, amma ga alamu mahukuntan da ke ya kamata su yi amfani da bayanan ko dai ba su yi ba, ko kuma daga baya suna korafin waɗansu dalilai daban-daban. A fahimtar ka, me wannan lalurar take ciki in aka duba sanarwa ko jan kunne da hukumar nan take lokaci zuwa lokaci in ta samo bayanai ta tattara tana gaya wa al'umma cewa a huskanci ko a dubi fitina da za ta iya tasowa?
Umaru, ita wannan hukuma ta DSS a ƙarƙashin shugabancin Yusuf Bichi ta zo da wasu sabbin abubuwa, wata al'ada ce da da babu ita a cikin harkar DSS, tunda komai suna yi ne a sirri, ba sa buɗa shi. To shi yanzu da ya zo yana faɗa ba ma wai ya gaya hukumomi na tsaro da kuma gwamnati ba, a'a, hatta al'ummar ƙasa ma ana sanar da su domin su shiga cikin abin da ya kamata a yi. Akwai misalai lokacin da za a yi SARS ɗin nan, kafin a yi sai da hukumar nan ta fito ta ce akwai wani abu yana tafe kuma ya kamata a yi wani abu.
To kaga a nan da gwamnati da ma'aikatan tsaro da al'umma duka ya kamata a ce sun yi wani abu na kare wannan. Na biyu, wannan abubuwan da suka faru a kudancin Najeriya, ai ba a yi mako 5 zuwa 6 ba, hukumar DSS ɗin nan ta fito da bayanai cewa akwai wasu mutane na nan na tunzura rikici na addini da na ƙabilanci da kowanne ma, kuma ya kamata wani abu a yi wani abu. Babu wanda ya wani abu. Su ma'aikatan tsaro ba su komai ba, gwamnatocin ba su komai ba, wasu daga cikin gwamnonin ma su suka riƙa iza wuta aka yi wannan abun. To sai mu zo jihar Neja. Jihar Neja sun tabbatar da cewa sun aika dukkan rahotannin da ya kamata su aika gwamnati ta sani, tunda dai ba sa ƙin fito da bayanai na sirri da suka samu wanda ya kamata su rarraba a tsakanin hukumomin gwamnati da ma'aikatan tsaro suna yi, kuma suna tace shi domin a gaya mutanen gari su ma su yi la'akari da abubuwan da za su iya faruwa. Idan ka dubi makarantar Kagara ɗin nan alal misali, kowa ya ga wannan makarantar zai kuka, kuma ya san cewa shiga wannan gurin babu wani wahala. Ya nuna yadda makarantun jihar Neja suka riɓe, kuma idan ba a yi wani abu kan gyara makarantun ba to akwai matsala. Ka dubi ajujuwa da yara suke zaune da gurin kwanansu kamar gurin kwanan tsuntsaye. Wannan bai kamata a ce guri ne da ake ajiye yara ba, kuma ka san cikin sauƙi kamar kaji haka za a je a kame yara a irin wannan makarantar, tunda babu ma bango ko wani abu garu da ya kewaye makarantar, aka shiga wannan makaranta aka wannan ta'adi.
Zubairu, na ga wasu bayanai ko rahotanni da muka karanta na cewar a ranar 11 ga watan Disamba na bara da 23 ga wannan watan na bara din, hukumomin tsaro na DSS sun bayyana ko sun ba da bayani hasashe na cewa waɗansu ƙungiyoyi za su kai hare-hare a makarantu a wannan yanki na jihar Neja. Irin wannan bayanan akan rarrabawa mahukuntan tsaro da kuma gwamnatoci da abun ya shafa domin ɗaukar matakai. A fahimtar ka, me yasa ba ɗaukar matakai ne sai lalura ta zo ta faru? Yanzu ma ake ta tunanin cewa a ɗauki matakan kare kusan kowace makaranta ta Najeriya, musamman arewa inda ake kai wannan hare-hare, domin kawar da yiwuwar kai irin wannan hari, ko da kuwa 'yan banga ne za a ba hakkin kula da irin wannan makarantu.
To duk wani furuci da wani gwamna zai yi ko kuma wani batu da zai yi akan cewa wato bai samu bayani na tsaro ba daga jami'an tsaro akan al'amuran da ke faruwa a jiharsa, to sai mu ce daga baya kenan wai sadaka da bazawara. Domin me? Idan an duba a kowane lokaci, kowace jiha, a kowane sati ya kamata a ce akwai majalisar tsaro wadda ake tattauna al'amura, inda duk rundunonin tsaro ya kamata su tattauna tare da gwamna. To ban tsammanin akasarin jihohi ana irin wannan taro ba kowane sati. Wani gwamnan ma idan ya tafi sharholiyarsa ko ya tafi yawonsa ba ma wanda ma zai gashi, ballantana ma har a zauna ma a tattauna batun tsaro. Saboda haka in mun duba irin waɗannan bayanai kamar yadda Malam Nasiru Zaharuddin ya bayyana, wato wannan hukuma takan fito da irin waɗannan bayanai domin me? Ta ankarar da al'umma, sannan kuma ta ankarar da gwamnati da kuma duk wanda yake ganin cewa ga abin da ya kamata a yi da abin da ya kamata a yi. Kenan waɗannan bayanai gwamnatocin jihohi ba sa ɗaukan su da mahimmanci. Alal misali, lokacin da aka sace waɗannan yara na ƙanƙara, kamata ya yi a ce a lokacin nan duk wani wanda ke da makarantu ya ɗauki matakai a dukkan yankunan da ake fama da rikice-rikice, ya ɗauki matakai na imma da ya rufe waɗannan makarantun, ko kuma wato yaran a canza masu wurare a kai su waɗansu wurare inda ake ganin cewa akwai ɗan dama-dama, ko kuma a samu haɗaka tsakanin jami'an tsaro da 'yan banga kamar yadda ka faɗi. Wannan shine abin da ya kamata a ce gwamnatoci suka yi. To amma ba batu ba ne wanda za a tsaya ana cewa a'a wani ya yi daidai wani bai yi daidai ba. An samu kuskure ko kuma akwai sakaci na hukumomi da abin da ya kamata su ɗauka dangane da abin da ya faru a Kagara. Abin bakin ciki ne a ce Kagara, ai da farko Kagara kafin wannan sace yaran Sun je a wannan ƙarshen shekara da kake magana, sun je garin Kagara, sai da suka yi awa 6 cur a garin Kagara, tun daga ƙarfe 6 na yamma har ƙarfe 12 na dare. A wani ƙaulin ma an ce har ƙarfe 3 na dare. Suka fasa banki, suka kwashi kuɗi, sannan suka zo gida-gida suna bi suna kwasan ganima. Ashe kenan tun da wannan abu ya faru har su je banki, bankin nan tsakaninsa da makarantar nan wato bai kai tazaran mita 100 ba. Kenan mutanen nan za su iya dawowa saboda abin da ya faru a Kankara, za su iya dawowa domin su ɗauki waɗannan yara, domin me? Sun ɓarza, sun gani da jini. Sannan irin gyaran makarantu da ake yi, akwai wata gidauniya wanda wato tsohon Prime Minister Birtaniya Gordon Brown ya zo aka assasa ta a nan Najeriya bayan sace 'yan makarantar Chibok, wanda aka ce abin da za a yi shine a tabbatar da ganin cewa an tabbatar da wato kariya ga irin waɗannan makarantu, wato a turance Safe School Initiative. Ina irin waɗannan kuɗaɗen da aka tara? Kuma su kansu gwamnatin jihar Neja da take gyaran makarantu na kwana, suna da makarantu guda 56 na kwana a dukkan faɗin jihar Neja baki ɗaya. Amma kawo yanzu, yau kusan shekara 6, makarantu da aka gyara guda takwas kawai aka gyara cikin waɗannan. Amma da aka tashi gyaran, sai aka gyara wata makaranta da ke ta Gina maimakon wannan makaranta da ke da mahimmanci ta Kagara a gyara ta. To kaga kenan.
A to me zai hana ma a gyara su duk gaba ɗaya, tun da akalla kuɗaɗen da za a ɗauka wurin wannan gyaran ba su taka kara suka karya ba, in ka dubi abubuwan da waɗansu gwamnatocin jihohi suke yi ko?
Eto ai abin da sukan bayyana cewa akwai ƙarancin kuɗi. Na farko, abin da ake samu da gwamnatin tarayya babu shi. Sannan jihohin nan, irin kuɗaɗen da suke tarawa na haraji, wasu jihohin ba a tara kuɗaɗen daidai wa daida irin wanda suke tarawa na cikin gida.
Ko kuma ana sace su ba.
Ko kuma ana yin raba daidai, a sace waɗannan kuɗaɗe, ba a san inda suka tafi ba. Sannan kuma ga cutar nan ta corona da ta zo ta sa komai ya dagule, shi yasa watakila ba su iya gyara duka waɗannan makarantu da suke da shi guda 56 ba.
Mun gaji, idan har jama'ar ƙasa za a musu bayani, a ambato wasu fitintunu, wannan an faɗa kusan duk lokacin da DSS ta fitar da bayanai, ta yi gargaɗi ga 'yan ƙasa, ana ganin cikin ɗan ƙaramin lokaci abun nan ya zo ya faru. Idan a shekarun baya ana ganin babu haɗaka tsakanin jami'an tsaro da ofishin masu gabatar da bayanan sirrin nan, a yanzu ana ganin wannan sabon naɗin da aka yi watakila zai ba da dama a riƙa duba rahotanni bai ɗaya a lokaci ɗaya, kuma a ɗauki mataki bai ɗaya na duk jami'an tsaro na Najeriya, maimakon a yi tsammani ɗaya bayan ɗaya. Amma su jihohi suna da hakki nasu na daban ma wanda za su aiwatar, kamar kiyaye ko killace makarantu ko musu tsarin da ba za a gabatar da tsaro a guraren. A wannan lokaci, tun da an ce an bayar da hukumar DSS ta ba da bayanan waɗannan hare-hare a jihar Neja a kan lokaci, amma su da sun sa watakila ba a ɗauki matakan da ya kamata a ce an ɗauka ba. Wani tasiri kake ganin rahotannin za su riƙa yi wurin gwamnoni kenan, tunda in har an bayyana wa jama'a ga haɗura tattare, an sa su a jaridu, a rediyo, an gani, ashe tabbas hukumar nan ta DSS ta tura ma waɗanda ke da hakkin abun nan, gwamnatoci da jami'an tsaro, domin su aiwatar ko?
Wato Faruku, abin da ke faruwa dai kowa ya sani, harkar tsaro ko wani ɓangare na tsaro yana da abin da irin gudunmuwar da yake bayarwa ta tsaro. Akwai waɗanda ke shiga daji su yi yaƙi kamar sojoji kenan. Akwai waɗanda ke tsare doka da oda kuma su yi yaƙi kamar 'yan sanda kenan. Akwai kuma waɗanda ke samar da bayanan sirri su tattara su, su ba sauran ma'aikatan tsaro domin su ɗauki mataki kamin matsalar tsaro ta faru, wanda yake shine mafi muhimmanci cikin yaƙi da ta'addanci, bayanan sirri. Kullum muka yi magana sai mun yi magana cewa taɓarɓarewa bayanan sirri yana kawo taɓarɓarewa matsalar tsaro. To idan an samu hukumar tsaro ta farin kaya wadda ita ke da alhakin tara mafi yawan bayanan sirrin da ake buƙata, wanda shi take raba ma sauran bangarori na tsaro har da hukumomi don su yi aiki da shi don a kare rayuwar al'umma kamin abu ya faru. To idan wannan hukuma ta tattara bayananta kuma ta raba Kuma an san cewa ma'aikatanta, jami'anta suna da horo na musamman na tabbatar da samar da sahihan bayanan nan. Kuma can baya an samar da waɗannan bayanan, kuma an faɗa, kuma an yi amfani da su, kuma an ga tasirinsu. Don me za a ce wannan hukuma ta tattara bayani an ba gwamna, amma kuma ya zo daga baya bayan abin kaico ya faru, sannan ya zo kuma yana cewa ai shi bai san da wannan abin ba? Faruku, da a ce hukumar SS bayani ta wa gwamnan Neja cewa ana nan ta a kama iyalinka ko a kama ka ko za a kawo ma hari, ina tabbatar ma ba zai ce ya mance ba. Amma da yake talakawa na za'awa, to ai gwamnonin da yawan su ana zargin su ba su damu da abin da zai faru ga talaka ba. Amma duk gwamnan da an ka ce ana nan ta a kama ka, ina tabbatar ma ba a tarar da shi jihar nan. Duk gwamnan da an ka ce ana nan ta a kama 'ya'yan shi, duk yana kwashe su, in ko ba corona aka yi ba, komi aka hira ƙasashen waje da su. Saboda haka waɗannan hukumomi suna aikin su. Abin da illar da ake samu, su waɗanda ke da haƙƙin aiwatar da amfani da wannan bayanai domin a kare lafiya da rayuwar al'umma, su ne rayuwar al'umman ba ta dame su ba.
Amma mun gani ba ka ganin akwai buƙatar a kira taro na masu faɗa aji da gwamnoni da duk abubuwa na tsaron nan domin a baje kolin, a nuna, a gaya wa juna gaskiya dangane da sakaci ko rashin ɗaukar matakai bisa ga bayanan sirrin da ake tattarawa, domin a ƙarshe dai al'umma ce ke kwana a ciki tsaka mai wuya? Ana kai irin wannan hare-haren da hukumar tana cewa ta ba da bayanan sirri, amma gwamnati suna cewa ba su gani ba. Wannan kace na ce sai ya ci gaba da taɓarɓarar da al'amura. Amma idan aka zauna a zaure ɗaya, za a ba juna hujjoji da bayanai domin a ɗora laihi inda yake, kuma a ɗauki matakan gyarawa, ko?
Faruku, gwamnatin da abin ya dama kenan. Ba mamaki idan wata gwamnati ta zo a irin wannan a ɗauki waɗannan matakai da kake magana. Amma gwamnati mai kunnen ƙashi, gwamnati mai ko oho, gwamnati mai jiran sai abu ya faru ta yi ta'aziyya, ta yi jaje, gwamnatin da iyakacinta ta ce tir abu bai yi kyau ba, amma babu ɗaukar mataki.
Amma ba ganin matakan da ake ɗauka na tsaro yanzu, mun gadi, wani abu ne da ke nuna cewa a jajirce ake? Matsala ce ta tsaron ne ya yi yawa saboda matsalolin da muka daɗe muna bayyana na rashin yawan su ko rashin yaƙi da cin hanci da rashawa a cikin hukumomin da ake zargi da dai sauransu.
To idan akwai hukumomi ƙarƙashin ka kana shugaba waɗanda ake zargin suna cin hanci da rashawa, wa ke da laifi? Me kake yi da shugabannin waɗannan hukumomin masu cin hanci da rashawa? Don me ka bar su cikin gwamnatinka? Don me ake ta zargin jami'an gwamnatin Buhari suna aikata ba daidai ba, amma har yau tunda aka kafa wannan gwamnatin ba a ji wanda an ka ba da misali da shi ba? Hasali ma jami'an sojoji, jami'an tsaron nan da aka sauke yanzu da zarge-zarge, 'yan ƙasa suna tunanin da wata gwamnati ce ana sauke su za a sa kwamitin bincikensu. Amma kuma abin da ke faruwa, ana sauke su ko saukan ba su yi ba, ba su ma aje kafa ƙasa ba, sai gashi an ba su wasu mukamai na ƙasashen waje, wanda sai yanzu muke jin ma ƙungiyoyi da dama a duniya sun sa ƙara kotu cewa suna da laihin da za su amsa tambayoyi abin nan. Wato wannan baya ga wato rashin unhwani da bayanan sirri da gwamnatin Neja ba ta yi ba, hadda tonon asiri wannan satan ɗaliban nan da aka yi ya ƙara tona asirin gwamnatin jihar Neja. Ba ta damu da sha'anin ilimi ba. Wannan makarantar da kake gani, awakin ƙwarai ma ba za a saba balle ɗiyan mutane. Kuma da a ce ma shi gwamna yana da ɗiya ne ko ɗiyan dangin shi waɗanda ke makaranta wurin nan, da na tabbatar da ba za a bar makarantar nan ba. Kaga hoton wannan makarantar, abin wannan ya isa nuna Najeriya a matsayin ƙasa wadda bata damu da sha'anin ilimi ba a duniya baki ɗaya. Kuma wannan ya ƙara nuna jihar Neja lallai harkar ilimi kam in dai akwai shi to kwaskwarima ne.
Man Nasiru, duk da dai abin da za a faɗa na suka game da wannan makarantar da kuma matsalolin tsaron da suka taɓarɓare a jihar, akalla gwamnatin ta yi nasarar kuɓutar da matafiya 53 waɗanda aka sace kusan sati ɗaya da ya gabata a kusa da Kundo da ke Zungeru. Wannan ai ya nuna cewa akalla gwamnatin ta yi wani haɓasa da aka kuɓutar da wannan mutanen ba a halaka su ba, kamar yadda 'yan ta'addan nan suka yi barazanar za su yi kuma suke ta yi ma a yankuna daban-daban, musamman a jihar Neja inda taɓarɓarewar tsaro ta ƙazanta.
To har yanzu ba a gaya mana me ya faru aka sako waɗannan mutane da aka kama a bas ba. Kuɗi ne aka ba waɗannan 'yan ta'adda, ko ko shiga dajin da Sheikh Gumi ya yi ne, ko kuma wani ƙoƙari ne da yunƙuri da gwamnatin jihar Neja ta yi? To fashin baki akan wannan zai yi wahala idan ba mu san me ya faru har aka kai ga fito da waɗannan yara ba. Tunda a wani bayani da gwamnatin jihar Neja ta yi, ta ce an ƙwato su. Ƙwatowa yana nufin an yi amfani da ƙarfi kenan. To duk dai da haka za mu tsaya mu ji me ya faru, me aka yi har aka fito da su. To amma wani abun kuma shine ana cikin wannan dambarwar sai ga kuma labarai sun fito cewa an ce an je garin Gurmana. Gurmana ɗin nan da Kagara, idan yadda barayin suke tafiya akan babura ne, duk bai fi kilomita 50 ba. Sai dai in mutum zai ce zai bi wannan hanyar mota wadda zai tafi har zuwa Kagara. To a cikin wannan ɗan rintsin, tunda sun yi iyaka tsakanin Shiroro da ita ƙaramar hukuma ta Rafi, a ce an saki waɗannan mutanen kuma an sake cafke wasu mutum 11. Kafin a cafke su sai da aka kashe mutum 17. Sannan a yunkurin cafke sun, yara sun ruɗe, sun bazama, sun faɗa ruwa, wasu da suka iya ruwa sun fita, amma ana zargin cewa har yanzu akwai yara kamar 11 da ba a ma ga inda suke ba, sun nutse a ruwan. To kaga ire-iren waɗannan abubuwan da suke faru, ya kamata a ce da jami'an tsaro da shi ta gwamnati su san cewa tilas su saka ido a nan, tunda kaga sun kai cappa abu guda uku suka yi a gurin, sun yi biyu ba wani abin da ya faru, sun nasara, sun yi na uku kuma sun yi nasara, babu abin da ya faru a tare da su. Abin da yake faruwa, Umaru, shine wato waɗannan 'yan ta'adda da aka koro da kuma saka wasu jajirtattun matan soja da aka yi a nan hanya Abuja zuwa Kaduna su 300, su ne suka kora waɗannan 'yan ta'adda suka shiga dajin nan na Kamuku. Dajin Kamuku kuma daji ne mai ɗan karen yawa, yana da murabba'in kilomita 1120. Shi ne haɗe har da dajin Kuyambana da yake ita fita hanyar Katsina, ya shiga ta Katsina ya faɗa Zamfara har Sokoto. To kaga wannan wurin ya kamata a ce jiragen saman nan da ma'aikatan tsaro sun bazama sun shiga sun fara kwambin ɗinsu a tabbatar da cewa duk wani bara gurbi da yake waɗannan dazuzzukan, domin in ba haka aka yi ba kuma a taro ta Niger ɗin ma a shiga dajin ta hanyar Birnin Gwari, jiragen saman nan zama ba dare ba rana suna kai bayanai na sirri na inda waɗannan mutanen suke motsawa. Babur 50, 100, 200, 300 suna tafiya, babu yadda za a ce ba a ga inda suke tafiya ba, a kai musu hari.
Zubairu, kai dai jihar Neja kake, amma irin bayanan da ke ta fitowa na barnar da ake yi a jihar Neja a shekaru kusan 2 da suka wuce, wannan shekarar ma da ƙarshen shekarar bara abubuwan sun ta'azzara, kamar tana neman ta fi Katsina da Zamfara nutsewa a cikin wayannan masihu da bala'i. Wai menene ke faruwa ko kuma menene ba a yi da yasa abun nan suke ƙara ƙazanta?
Yanayin jihar Nejan baki ɗaya, idan ka duba jihar Neja ita ke kunshe da kashi 10% na farfajiyar tarayyar Najeriya. Kuma wurare ne waɗanda ke da surƙuƙi na daji da duwatsu da kuma ƙoramu a jihar Neja. In ka duba baki ɗaya yanayin yadda za ka yi, idan yau za ka ɗauki 'yan sandan da ake da su Najeriya baki ɗaya ka ce ka sa su a jihar Neja, ba za su isa ba. Musamman in kai la'akari da ainihin abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta faɗi cewa yanayi a kowane mutane 400 ya kamata akwai ɗan sanda guda ɗaya. To idan ka duba wato ainihin yawan al'ummar jihar Neja da fafajiyar ƙasar jihar Neja, to duka 'yan sandan da ake da su Najeriya ba za ka iya sa su a jihar Neja ba, domin ba za su isa ba in ka duba wancan kiyasi na Majalisar Ɗinkin Duniya.
To amma idan aka yi amfani da kimiyya ta zamani wurin tattara bayanan sirri fa?
Na biyu Na biyu shine bayanan sirri zai taimaka. Na biyu shine Ko waɗancan yankuna inda wato Nasiru ya magana kamar Gurman ɗin nan da ka sani da ke ƙaramar hukumar Shiroro, ai kogin Kaduna ya ratsa ya raba ainihin daga Kuta in za ka tsallaka ka je Gurmana, to shi ya raba wannan wurin, wannan kogin nan ne ke da mu. Kuma kamar yadda ake magana cewa ya hada da dajin Birnin Gwari da sauransu. In ka duba a jihar Zamfara ko jihar Katsina ko a yankin Birnin Gwarin, duka yankunan da kake ganin ana kashe mutane in ba wanda ake ɗiba ba a hanya, yankuna ne waɗanda suke da wato albarkacin ma'adinai. Kamar ita Gurmana, a wannan hari da aka kai na shekaran jiya ya nuna cewa an kai mu Gurmana hari daga 2019 zuwa 2020 har zuwa 2021 ɗin nan da muke ciki, an kai mu Gurmana hari da satan mutane ya kai so 11. Wannan na shekaran jiya shine na 11. Yankin Gurmana yanki ne wanda yake da ma'adanai iri-iri. Akwai waɗansu kamfanoni na 'yan ƙasashen waje da suka zo bisa jagorancin wasu hamshakan mutane da ake haƙan ma'adanai. To su kuma 'yan ta'addan nan abin da suke yi shine domin su samu irin waɗannan ma'adanai, su kore irin waɗannan mutane daga wuraren da suke zaune, domin su su zauna suna kwasan wannan ma'adanan. Saboda yanzu kiwon shanu ko sace shanu ba za ta yi masu ba, sai dai a sace mutane a samu kuɗin fansa ko kuma a haƙi ma'adanai. Wannan abubuwan shi ya sanya irin waɗannan hare-hare a jihar Neja ya zafafa. Sannan kuma akwai masu kwarmatawa waɗannan 'yan fashi bayanai a ce wani wani muna ganin ya yi buhu 100 ko buhu 200 na hatsi ko wani abin nan na dangogin amfanin gona. Saboda haka idan an tatse shi za a samu waɗannan kuɗaɗe daga wurinsa. Saboda haka dole ne akwai sakaci na hukuma da kuma gwamnati, sannan mutane da kansu su kansu ba su yi ma kansu adalci akan matsalolin tsaro da ke damun yankunansu.
Mungadi, an yi nasara akalla kuɓutar da mutane 53. Akwai ɗalibai har yanzu da ke hannun 'yan ta'addan nan. A fahimtar ka, shin jihar Neja matsalar ce ta gagare ta sai an ɗauki wani mataki na kuɓutar da jihar da ke cikin wannan kangin, bisa ga bayanan da Zubairu ya faɗa, yawan jihar da kurmazun dazuzzuka da ruwa da dai wahalolin yanayi da ke cikin jihar nan?
Bancin jihar Zamfara ba wata jiha da ta yi gaban kanta ta samu sauƙin harkar tsaro a Najeriya. Jihar Niger ba za ta iya wannan abun ba, abu ne wanda ke da wahala ƙwarai da gaske. Amma zuwan da wannan Dr. Gumi ya yi cikin waɗannan kwanakin bayan sace waɗannan yara, wato na ji wani ɗaya daga cikin 'yan ta'addan ya yi magana a bidiyo, an faɗa. Wannan magana tana da tasiri, ba mamaki in an yi amfani da ita ta yi tasiri. Ya faɗi cewa suna da mutane fiye da mutum 1000 tsare tare da su 'yan ta'addan wanda suka sace, suna nan cikin dajin. Suka ce amma akwai mutum huɗu tak daga cikin 'yan ta'adda wanda suke nan tsare cikin jihar Neja, wanda hukumomi suka tsare. Da za a sake musu waɗannan mutanen hudun, waɗannan mutanen 1000 gaba ɗaya suna sake su. To yana ganin wannan wani abu ne da hukumomi ya kamata su zauna, saboda dabaru irin na yaƙi, a duba a ga rayukan mutum 1000 da waɗannan 'yan ta'addan mutum huɗu, shin za a ci gaba da riƙe mutum huɗu ɗin nan, mutanen nan 1000 su shiga cikin wani yanayi ko koya da za a yi? To saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin matakai da ya kamata jihar Neja ta duba.
To amma mun ga ai maganar saƙon mutane daban, maganar kuma ci gaba da aikata barna kuma daban, domin ko sun sako mutum 1000 na yau, gobe suna sace wasu mutane 1000.
Tabbas, don gashi an saci wasu ran da aka mai da wasu, ran kuma aka kama wasu a nan Shiroro Local Government. Na ji wani mataki da ta ɗan taɓuka za ta ɗauka jihar Neja. Na ji 'yan majalisar jihar Neja sun gabatar da wani ƙuduri wanda zai tsananta hukunci ga masu ba da bayanan sirri ga 'yan ta'adda. Domin dama 'yan ta'addan da kansu sun fito sun faɗa cewa ai ba su kaɗai ke wannan abin ba.
Akwai mutane cikin gari masu basu bayanan sirri, akwai mutane cikin gari masu saida musu ƙwayoyi, akwai mutane cikin gari masu saida musu abinci, akwai mutane cikin gari masu karɓar kuɗi daga wajen suna kai musu banki, akwai mutane cikin gari masu karɓo su beli idan an kai su kotu su ɗauka musu lauyoyi da sauransu. Akwai mutane cikin gari waɗanda ke sayan shanu da dabbobin da suke sacewa. Saboda haka in ka duba ɗaukacin mutane cikin gari, nan ne gwamnati za ta yi amfani a tattaro bayanan sirri game da waɗannan mutanen, gwamnati ta ba da misali da su, a yi musu hukunci mai tsanani mai zafi don ya zama izina ga sauran jama'a.
Shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu je mu dan numfasa kaɗan, idan muka dawo za mu duba sauran batutuwa da suka rage mana a ciki, har da jirgin saman nan na jami'an sojin sama da ya kashe mutane bakwai a daidai lokacin da ya samu matsalolin da ya sa tilas ya dawo hilin jirgi na Abuja, inda ya samu haɗari aka rasa rayukan nan. Sai a dakace mu.
Kwarai ba shakka mu ne abun kallo, a gare mu mai kallo yake samun abun kallo a farantinsa na kallon kallo. Kaga natijar kallon mu kan sa mai kallo ya zama abun kallo. Malam, duk kayan kallon da ba Farin Wata sha kallo, tabbas mai kallo na da sauran kallo. Shi ya za mu kai musu nisan tazara da sauran masu kayan kallo, masu sauran kayan kallon ma muka zama musu abun kallo, muka amsa sunanmu Farin Wata sha kallo. Kaji katafaren TV dan iyali. Jerin shirye-shiryenmu na kallo kama daga zangon karin kumallo, shirin barka da safiya, shirin muhawara, shirin taskira, ga shirin kudirina, ga shirin rayuwata, shirin girke-girke, makulashe da tanɗe-tanɗe, ga kukan kurciya, ga shirin al'adu, lafiya jari, ga shirin kan tafi da tafin hannu, kaga sai ƙwararren mai bakar goro wafako, ga shirin na zauna gwanin kokowa, turmujinjin kallo dan daɗin kallo, ga shahararren shirin Idon Mikiya, fashin baki kan mulki da siyasa. Muna nan kan dekodar NTA Star Time channel na 178 da na 470 dan mai kallo. Taken mu kenan, tashar TV dan iyali, kirarin Farin Wata sha kallo.
To madalla, shirin Idon Mikiya nake zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Malam Nasiru, an yi hadarin jirgin sama da sojojin sama su bakwai. Na ga fadar gwamnati da ofishin ministan tsaro da hafsoshin tsaro ma sun fitar da sanarwa suna juyayi da nuna bacin rai akan wannan hasarar da Najeriya ta yi na zakarkun sojojinta wanda suka sanya rayuwarsu domin kare ƙasa. Amma jirgin sama nan Beechcraft wanda aka yi mallaka ne 350, wasu suna cewar ba da cikakken lafiya, wasu na cewar ai ba ma shi kaɗai ba, lokaci ne da ya a duba duk jiragen sama mallakar sojin sama na Najeriya a tabbatar da lafiyarsu, ganin ana yawan samu matsalar haɗura a kan jiragen nan. Shin rashin kula ne, a tsotsayi ne kawai, ko a kayan gyara ne babu, a koko cin hanci da rashawa ne ya sanya aka karkata kuɗin wasu gurare maimakon a ɗora kuɗaɗen wurin gyaran da kuma kula da jiragen nan?
To Umaru, abubuwa uku ne cikin ɗaya suke haddasa haɗarin jirgin sama: ko yanayi, ko human error, wato kuskuren mai tuka jirgi, ko kuma matsalar inji. To kaga idan muka duba wannan abubuwa biyu na farko ɗin nan, yanayi da shi mai tuƙi, a wannan ba laifinsu ba ne, saboda matsala ce ta inji. Kuma wannan jirgi na Beechcraft shekara 1932 aka fara kera shi a Amurka, kuma an kera kamar guda 100 da shi sojojin Amurka suka yi amfani wajen yaƙin duniya na biyu. Bai shiga kere-kere mai yawa ba sai 1972, inda daga wannan lokacin zuwa yanzu an kera kusan 4,000 irinsu. To a cikin 4,000 nan da aka kera, haɗarin da suka yi bai fi guda huɗu ba. Sun yi guda biyu a Australia a 1980, ɗaya a Sydney, ɗaya a Perth, sun yi a Turkiya, ɗaya kuma a America, sai wannan. To kaga jirgi ne wanda za a iya cewa baya da yawan ma haɗari. Kuma a dukkanin waɗannan guda uku daga cikinsu dai, na Turkiyya da na Australia, Kusan irin yadda wannan abin ya faru dab da za su sauka su ma suka fashe. To sai mu dawo kan wannan jirgin shi kansa, wanda ana zargin cewa su kansu direbobin jirgin sun sha bayanin cewa wannan jirage fa suna da matsala, a duba injinan nan. Kuma hatta turawan da da suke duba jiragen sai da suka ƙi yarda ma su taɓa jiragen. Aka ɗauko a cikin zargin da ake, aka ɗauko wasu makanikan suka zo su suka fara tattaɓa jirgin, ya riƙa tashi ana lallaɓa shi yana tafiya. To babu mamaki cewa rashin lafiyar jirgin, kuma kamar yadda muka gani injin nan fashewa ya bayan ya tashi, wata shi ne. Amma duk wannan zai fito bayan an yi bincike, kuma muna fata a ce za a yi binciken kwakwaf akan wannan, domin kamar yadda ka faɗa an zira da kuɗi da yawa. Shi kansa mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro ya ce tun da ake baiwa soja kuɗi ba a taɓa ba su kuɗi a wata gwamnati kamar yadda gwamnatin Buhari ta ba da kuɗi ba. To kuma gashi ba a saka kuɗin inda ya kamata a saka su. Kuma irin wannan jirgi jirgi ne mai amfani ƙwarai, shi sa kaga sojan Amurka na sama da na ƙasa duk suna amfani da shi a wajen safarar mutanensu da wajen tattara bayanan sirri, kamar yadda wannan yake ƙoƙari ya je ya tattara bayanan sirri kan ɗaliban nan da aka sace na Kagara.
Zubairu, wannan masifar ta sha faruwa da sojojin sama na Najeriya har da ma na ƙasa, amma dai tun da jiragen sama ake magana an ga haɗuransu a lokuta daban-daban. Kuma zargin da ake ta yi shine akwai matsala ta cin hanci da rashawa da ya sanya ba a mai da hankali gurin gyara ko kula da jiragen nan. Idan ana so a tabbatar da gaskiyar wannan abun, kana ganin gwamnati za ta iya haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a gudanar da cikakken bincike akan duk jiragen sama na Najeriya, a tabbatar da sai hancin lafiyarsu da kuma kulawa da ake yi da su domin kada a ci gaba da hasarar rayuwa a sanadiyar matsaloli na na'urori na cikin jiragen nan?
Inda gwamnati tana tunanin yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma abubuwan da ake yi na yaƙi da cin hanci da rashawa, to yanzu ya kamata a yi wato bincike na ƙwaƙwab na cin hanci da rashawa a Najeriya, musamman ma abubuwan da ya shafi kuɗaɗe, maƙudan kuɗaɗe da aka ba a fannin tsaro.
Ko ka san bara ma sojoji an ba su dola Amurka biliyan 1, wato miliyan 100,000 kenan, domin inganta sha'anin tsaro, wanda kai tsaye majalisa ta yi wani haɗin gwiwa da ɓangaren gwamnati domin a fitar da waɗannan maƙudan kuɗaɗe na dola.
Kwarai da gaske, har aka yi ta cece kuce ake cewa bai kamata ba ma shugaban ƙasa ya ɗauki waɗannan kuɗaɗe ne da wani asusu na musamman kafin ma a je majalisa ma a ɗauki waɗannan kuɗaɗe. To in har waɗannan kuɗaɗe da aka ba da a ce waɗannan jirage bincike ya nuna cewa an yi sakaci wajen gyaran su da sauransu, to kaga kenan a nan za a yi wani bincike na biyu na sata kuɗin makamai da kuma salwantar da rayukan mutane. Su waɗannan sojoji waɗanda su ne suke tuka irin waɗannan jiragen sama, wato sun yi namijin ƙoƙari domin wannan wato bala'i da ya faru na haɗarin jirgin sama, wato matuƙin jirgin da sauran waɗanda suke cikin jirgin nan sun yi shahada, musamman ma yanda matuƙin jirgin nan ya yi ƙoƙari ya kautar da jirgin nan daga faɗawa gidaje na mutane a ƙoƙarin shi na ganin cewa maimakon a sami rasa rayukan al'umma da yawa, gara su su rasa nasu rayukan, yawancin al'umma su ci gaba. In ka duba yadda ake yin abubuwa da yadda ake yin cefane na wato na kayayyakin makamai na yaƙi, za ga cewa abubuwan nan ana yin su ne wato akwai wata almundahana da ake yi wajen aiwatar da su. Yanzu misali, in aka ce bindigogi waɗanda za a sayi, abin zai baka mamaki ka ce wai a'a, me yasa sojoji ba sa da irin makamai waɗanda irin 'yan ta'addan nan suke da shi, alhali kuma ana sakan masu kuɗaɗe domin sayan irin waɗannan bindigogi. A cikin makon nan babban hafsan soji na Najeriya da ya je garin Wato ƙoƙarinsa na ganin cewa an karɓo garin Marte. Yana Dikwa yake gaya ma sojojin nan, ya san bayanan da kuke mana na cewa akwai rashin kayayyaki na yaƙi, amma ina so ku je ku kwato wannan gari na Marte cikin sa'o'i 48. Kaga a kenan idan har bindigogin sojoji ba ta kai na irin waɗannan 'yan ta'adda ba, ta ya za su yi wannan yaƙin? Shin ina irin waɗannan kuɗaɗe kamar wanda aka saki wannan dala miliyan 1,000
wadda ba ta ma cikin kasafin kuɗin da ake ba sojoji?
wanda ba cikin kasafin kuɗi da aka ba su, aka ce a inganta wato irin kayayyaki na yaƙi da kuma yadda za su canza dabaru na yaƙi. Kaga kenan an yi sama da faɗi da irin waɗannan, kuma an sa rayuwar waɗannan sojoji irin su Gazama da sauran abokansu su bakwai cikin haɗari, wanda kuma Allah ya kawo wato ƙarshen rayuwarsu a duniya.
Mun gaje maganar cin hanci da rashawa an daɗe ana yin ta, amma kuma abu ne da ba a iya tabbatarwa sai dai ya ci gaba da kasancewa a zargi, domin ba a yi bincike aka bankaɗo menene shin ya faru ba. Amma ɓangaren tsaron nan an daɗe ana kokawa cewa akwai zargi yin ba daidai ba, akwai wandaka, akwai badakala. Tun magana ba da kwangiloli, sojoji ba a san suna ba da kwangiloli ba, ma'aikatu na tsaro suke ba da kwangiloli. Shugaba Buhari ma hasali ma cewa yi kada a yi kwangila, a yi komai tsakanin gwamnati da gwamnati domin a yanke 'yan kwangila a samu kayayyaki masu yawa ingantattu masu sahihanci. Duk waɗannan ba har yanzu da muke wannan maganar. Shin ashe akwai wani fata kuwa da cewar in ba wannan matakan da Buhari ya ce a yi tun lokacin da aka zaɓe shugaban ƙasa aka dage aka yi su ba, yanzu za a fita ƙangin matsalar rashin kayan yaƙi ga sojojin Najeriya kuwa?
To Faruku, ba wai fannin tsaro ba, dukkan fannoni na rayuwar Najeriya babu inda babu zargin cin hanci da rashawa. Wato ya yi mana katutu, ya shiga cikin jinanan mutane, kuma ya samu karbuwa ga al'umma, kuma ya samu gindin zama a wannan lokaci. Abin tsoro shine gwamnatin nan ta zo da mashin ta tsaye cewa za ta yaƙi cin hanci da rashawa, sai ya zama cin hanci da rashawa ya haɓaka har ya gagare ta, har yana ƙoƙarin ma ya haɗe gwamnatin. Wato abin da ke sa ba a bari yaƙi da cin hanci da rashawa shine babu hukunci. Babu mutum guda Najeriya wanda aka hukunta aka ba da misali da shi. Muna nan aka kama wani tsohon gwamna, aka yanke mashi hukunci, aka kai shi gidan yari aka ɗaure, amma gwamnatin Buhari ta hidda shi ya dawo APC, yanzu yana nan sanata ne, bai gama zaman shi gidan kaso ba. To ire-iren waɗannan abubuwan, ya yaushe za a daina cin hanci da rashawa? Yaushe ne ana zargin jami'an soja da cin hanci da rashawa kai musu ambasadodi? Yaushe ne ma'aikatan gwamnati ana zargin su da cin hanci da rashawa, amma kuma da su ake harka, ake gudanar da gwamnati? Saboda haka abu ne kaga tun wurin sayan waɗannan makamai, musamman jiragen sama, akwai zarge-zargen da suka fito tun wannan lokaci. Yau shekara 3 da suka wuce aka fara zargin cewa jirage da tankunan yaƙi waɗanda aka sayowa tukumba ne, wato ba sababbi ba ne, taɓa jiki ne, waɗanda wasu ƙasashe sun yi amfani da su har sun daina yayansu, an aje su sun zama shara, amma 'yan Najeriya suka je aka yi musu fenti aka gyara, suka je suka sayo. Rayukan matasanmu waɗanda aka koya ma wannan yaƙi da kuɗaɗen al'umma, kuma koyon yaƙin nan wahala gare shi kuma tsada gare shi, amma yaran nan sun je sun koyi abin nan tsakani da Allah, sun taho a ba su kayan aikin nan mai nagarta, an ƙiya, an ɗauko irin waɗannan taɓa jikin an ba su. Kuma kuɗaɗen da ake warewa da sunan za a kula da injin muka, za a kula da kayan yaƙin nan, sai wasu mutane su canya kuɗin, sai a ƙi gyaran ko mota gare ka ko mi sabancinta, in ba a kula da ita ana canza mata baƙin mai, ana gyara ta lokaci lokaci, babu wanda za a yi ta inganci, balle jirgin sama wanda in ya samu matsala babu la haula wala quwwata ce kawai.
Ba ganin kamar watakila an ba da odar sau waɗannan kayayyaki ne bai riga iso ba, ko da yake kuma akwai wani nakasu in ka la'akari da wani ɗan ƙasar Nijar da aka ce ya yi wata wawura da kayan ko kuɗaɗen tsaron nan da aka ba shi kwangila shi, kuma har yanzu ana neman sa ruwa a jallo, an san inda yake amma ba a kamo shi ya zo ya ansa tambayoyi ba abin da ake zargin yayi.
Hukumominmu sun je Nijar neman wannan mutumin ba don ya iya kwangila ba, ba don shi na wani shahararren ɗan kwangila ba, a'a, saboda yana da tarihi na kashe muraba. Ya yi ma ƙasar Larabawa, yanzu haka bai zuwa waɗannan ƙasashen, neman shi suke yi. Ya anshi kuɗaɗe da sunan aje a yi sayo makamai, a yi kashe muraba, ya gudu gaba ɗaya, ba kuɗin ba uwa kuɗi. Ya yi ma ƙasashen duniya da yawa, sai da aka binciki tarihin shi sannan 'yan Najeriya suka je, hukumomin Najeriya suka shigo da shi don aka ba shi maƙudan kuɗaɗe domin ya yi kwangila ta kawo makamai. Bai kawo makamai ba, ya gudu da kuɗaɗen nan. Sun san sun ci, ba shi kaɗai ya ci ba, don haka an kasa kamo shi.
Na gama har hukumar EFCC ta wallafa hoton shi cewa tana neman shi ruwa a jallo ko?
Inda tana neman shi ruwa a jallo da gaskiya, da yanzu an kawo shi. Ƙarya ce, yaudara ce, saboda hukumomin gwamnati, jami'an gwamnatin da su ya ci waɗannan kuɗin ba su bari a kamo shi. Ai akwai abin da ake ce mai 'yan sandan ƙasa da ƙasa. Mi an kai nisan tafiya nan zuwa Nijar, lokacin da Maina da ana buƙatar shi ɗan Najeriya ne, gwamnatin Nijar da kanshi ta kama shi ta miƙa ma jami'an Najeriya. Balle ɗan Nijar, in an ce ku kamo shi ku kawo mana, su da kansu, tunda akwai haɗin gwiwa, akwai haɗin kai na wannan ECOWAS treaty na game da yaƙi da ta'addanci, babu abin da zai hana su kawo wannan ɗan Nijar ɗin a yi mashi hukunci. Kai dai ba shi kaɗai ya ci ba, saboda haka babu wani abin da za a yi masa. Ba da gaske aka yi ba, an yi ma 'yan Najeriya dodori dono don su ga kamar da gaske ake yi.
Malam Nasiru, a dai lokacin da ake wannan kace na can, ambasadojin nan da shugaba Buhari ya naɗa kuma hafsoshin tsaro na da su huɗu ɗin nan ko biyar, na ga ana tattar da Allah ana kalubalanta wannan naɗi da shugaba Buhari ya yi, bayan da waɗansu 'yan Najeriya suna suka gwamnati akan wannan cewa tana ɗaure ƙarya gindi ko kuma tana ƙara Borno dawaki dangane da taɓargazar da ake zargin aiwa dukiyoyin Najeriya. Wasu 'yan ƙasar ma suna kai koke-koke ƙasa da ƙasa da ƙungiyoyi da hukumomi har na ƙasashen duniya, inda suke kai bayanai da ke nuna cewar tuhumar su ya kamata a yi wa'annan hafsoshin tsaron da suka sauka, ba wai a ba su tukuicin aikin da suka ce sun yi wa Najeriya ba wurin samar da tsaro na shekaru kusan 5 da shugaba Buhari ya ba su wannan damar.
To, abin da suka dogara da shi shine wai idan sun je su waɗannan masu rubuta wasiƙu cewa suna da kariya ta diflomasiyya. To, ita kariyar diflomasiyya a Geneva Convention aka yi 1961, kuma tana ba su kariya ne a ƙasar da suke aiki na diflomasiyya. Kuma wannan bai nuna idan sun yi wani laifi ba za a iya kore su daga ƙasar ba. An kwakkori jakadu ma, balle ma'aikatan diflomasiyya a ƙasashe daban-daban na duniya. To, abin da yake faruwa a nan shine ko da sun je waɗannan ƙasashen ba zai hana a gayyace su in dai kotun duniya a kai su, tunda mun ga shugabannin ƙasashe waɗanda suke ci ma wasu an kamo su an kai su waɗannan kotun duniya, balle jakadan wata ƙasa. Na biyu, ina ganin suna ta da haƙarƙari na iska. Saboda me? Saboda ai akwai wasu mutanen da ya kamata a ce su a matsayinsu na ƙungiyoyi na samo wa mutane 'yanci sun tunkari waɗannan mutanen, kamar Nnamdi Kanu, kamar wanda yanzu yana Ingila a zaune. Akwai Sunday Igboho wanda kwana-kwanan ne cinna wuta a Oyo, shi kuma ya gudu zuwa Jamus. To, ya kamata a ce irin wannan wasiƙun da suka yi, ai gwamnatin Jamus da gwamnatin Ingila da ofisoshin jakadancinsu ya kamata su yi cewa ga wasu mutane da suka zo suka tafkata annati a Najeriya, suka sa aka karkashe mutane, aka ƙona ofisoshin 'yan sanda. Tunda mun ga Amerika faɗa kawai aka gidan majalisa, amma wannan abin ya zama wani abun magana da ake ta yi har yau ba a gama ba. Abin da suka yi a ƙasar nan ya fi wannan abin da suka yi a wajen majalisa, ba wanda yake cewa komai. Babu wata ƙasar duniya da ta fito tana la'antar mutanen nan da suka zo suka kuntuka wannan abu, suka ƙwaƙƙona gidaje, suka faffasa wurare, suka kakkashe mutane, suka kwashe makamai, suka shiga suna ta'addanci da su, amma an yi shiru.
Zubairu, kana ganin idan ana ƙoƙarin ɗaukar matakan ko matsa lamba ga irin wannan ƙungiyoyin su tunkari Nnamdi Kanu da su Sunday Igboho da dai sauran 'yan ta'addan da suka haddasa fitina a Najeriya, wannan zai kawar da hankalin 'yan ƙasa daga Sa ido akan wannan hafsoshin tsaro na da Buhari ya naɗa a matsayinsu na jakadun ƙasa da ƙasa wanda ake neman amincewa majalisar ƙasa ta tabbatar da su, sannan kuma ƙungiyoyi na ƙasashe na duniya daban-daban suna suka da tiyantar da Allah da cewa bai kamata amma amince a ba su wannan mukami na jakadun Najeriya ba.
To har kullum irin waɗannan ƙungiyoyi idan ka duba su, ƙungiyoyi ne wanda za a ga cewa wani ɓangare na Najeriya suka fito, kuma za a ga cewa sun fi bayyana buƙatu da ya shafi ɓangarorin yankunan da suka fito. Sannan kuma duk wata gwamnati da ake da ita, idan ba gwamnatin da jagoranta ya fito daga yankinsu ba, da wuya za a ga cewa suna irin waɗannan caccaka.
Eh, amma dai waɗannan ambasadojin da ake so a tabbatar ai ba 'yan arewa ba ne kawai, akwai ma har 'yan kudu a ciki.
Eh, abin da ya sa wato bugun juji ne domin wato domin a zakulo gwazarma, domin in ba don haka ba, ai saboda wanda ake ƙoƙarin a ga cewa an masu waɗannan abubuwan ko a masu bita da kulli, za a ga cewa akasarinsu 'yan arewa sun fi yawa. To amma har ma haka ɗin ne, abin da nake gani cewa wannan bai hana cewa a yi binciken waɗannan mutanen ba, amma kuma ta iya yiwuwa wani abu ne hasashe, ƙila shi shugaban ƙasa ya yi la'akari da abubuwan da suka faru, ƙila wato abin da suka faru a baya, irin waɗannan hafsoshin soji da irin abubuwan rawar da suka taka. Domin akwai wani wanda ya sauka mukamin Speto Janar na 'yan sanda, yana sauka 'yan Boko Haram suka farauce shi a ƙauyensu, dole ya gudu ya bar wannan wurin, ya bar Najeriya baki ɗaya. Saboda waɗannan ƙila a yi tsaron lafiyarsu, idan akwai wata buƙata na badakalar da suka yi wanda ake hasashen cewa sun tabka cin hanci da rashawa da badakala da duk wani abubuwa, to a kira su su zo su ansa wannan. Sannan kuma in hukunci ya hau kansu, to a ɗaure su a gidan yari domin ya zama izina ga sauran mutane waɗanda ake ganin cewa wato su ma suna riƙe da mukami, wanda a gobe ko da mutum na riƙe da mukamin soji zai yi ƙoƙari ya ga cewa ba ambasada ba ko menene aka bashi, zai yi ƙoƙarin ya ga cewa ya tsare gaskiya da adalci.
Mun gaji za a yi cewa ana musu bita da kulli ne ko kuwa?
Ni abin mamaki ma da wannan ko kuma abin dariya zan ce yara sun cinci haƙori. Wannan bayani da shi wannan Zubairu yake bayarwa cewa wai mai yiwuwa ne an yi masu wannan mukami don kare lafiyarsu. To kenan duk wanda ya hafsan hafsoshi yana sauka sai matsoraci ne kenan dai a maza maza a tura shi wata ƙasa don kare lafiyar shi. Guda ambasada za nawa za a yi kenan? Za a waye gari kenan duk ambasadodinmu tsohin hafsuna ne, don yawa za su yi. Kuma waɗansu na waɗanda suka yaƙi tun yaƙin basasa, hafsuna hafsoshi sun sauka, amma babu wanda ya taɓa, ba a taɓa samun tarihin wani hafsan hafsoshi wanda ya sauka amma waɗanda ya yaƙa lokacin da yana saman kujera sun zo sun kama shi hari ba. Wato abin da yake gaskiya shine wannan abin dai an yi shi kuma ba a yi lisahi ba lokacin da za a yi shi, kuma babu mamaki ba Buhari ya yi wannan abin ba. Waɗansu dai ne 'yan gane na iya waɗanda suka ci gajiyar abubuwan da ake zargin an tafka, waɗanda da su duk kuɗaɗen da ake cewa an ɓatar na tsaro da su aka yi kashe mu raba, duk zarge-zargen da ake yi da su ake sun shiga ciki. Saboda haka suka zo suka yi wannan kutun gwila, aka zo aka yi ma ruwa-ruwa, aka kai ma shugaban ƙasa, shi kuma ya ga kamar wani abin ƙwarai ne ya sa hannu. Amma na san da shugaban ƙasa ya san abin da 'yan ƙasa ke tunani game da wannan abin, da bai sa hannu cewa a yi masu waɗannan mukamin ba.
To nan za mu dasa aya da bayanin da Shu'aibu Mungadi ya yi a shirin na Idon Mikiya na wannan rana. A madadin shi da Zubairu Abdulrauf Idris da Malam Nasir Zaharuddin, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Gobe da safe idan Allah kai mu akwai shirin Idon Mikiya yana nan tahe a shirin karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Masu sha'awar kallon mu a yanar gizo, idan aka je www.farinwatatv.ng muna nan. A YouTube ma in aka rubuta Idon Mikiya za a ga wannan shirin da wasu irinsa na baya da muka gabatar muku. Mu huta lafiya.